Sahbihi wa man walah, amma ba'd. A yau ranar Litinin 20 ga watan Rabi' Athani 1444 Hijiriya, kuma yau 14 ga watan 11 shekara ta 2022 miladiya, a wannan masallaci na masallacin Mazab da ke unguwar Ƙofar Ruwa, layin da ke kallon rukunin kasuwannin Ɗantata, kusa da barikin sojoji na Bokabo a cikin birnin Kanon Najeriya. Muke ɗorawa daga inda muka tsaya a karatunmu na Kitabul I'tisam bil Kitabi was Sunna daga cikin Sahihul Bukhari, wanda mun kammala babi na biyu, mun shiga babi na uku, babu ma yukrahu min kathrati su'ali wa man takallafa ma la ya'nihi, wa qawluhu ta'ala: ya la tas'alu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Mun yi tarjamar babu a satin da ya wuce, babin da yake magana akan irin abubuwan da shari'a ba ta so. Sai aka kawo min tafsiriya ce don ta fassara maka suwaye abubuwan, kamar yawan tambaya, musamman tambaya ta abin da ba zai amfani mutum ba, ƙwaƙwa, tambayar ƙwaƙwa, da kuma wa man takallafa ma la ya'nihi, da kuma wanda ya ɗora wa kansa cewa dole sai ya zaƙulo abin da ba ruwansa, bai dame shi ba, abu ne da ba in bai ma wani matsa ba, ba zai cutu don rashin sanin abin ba. Qala al-imamu ya wa qawluhu ta'ala, da kuma faɗin Allah: la tas'alu an ashiya'a in tubda lakum tas'ukum. Ubangiji ya ce, ya ku wanda kuka yi imani, kada ku dinga tambayar abubuwan da in aka bayyana muku su, wayannan bayanan za su baƙanta muku rai. To, al'aya, aya tana cikin Suratul Ma'ida, aya ta 101. Ya ayyuhal ladhina amanu la tas'alu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum wa in tas'alu anha hina yunazzalu al-Qur'anu tubda lakum afa Allahu anha wallahu ghafurun halim. Qad sa'alaha qaumun min qablikum thumma asbahu biha kafirin. ما جعل الله من بحيرة ولا صائبة ولا وسيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون. To, Imam al-Bukhari sai ya fara qala, shine hadisi na 7289. Qala haddathana Abdullah ibn Yazid al-Maqari qala haddathana Sa'id al-Muqri, afwan, ba al-Maqari ba, al-Muqri. Qala haddathana Abdullah ibn Yazid al-Muqri qala haddathana Sa'id قال حدثني عقيل عن ابن شهاب قال حدثني عقيل عن ابن شهاب عن عامر بن سعد بن أبي وقاص عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن أعظم المسلمين جرما من سأل عن شيء لم يحرم فحرم من أجل مسألته. An karɓo daga Sa'ad ibn Abi Waqqas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa: inna a'zamal muslimina jurman, haƙiƙa wanda yafi kowa laifi a cikin musulmai, a da'irar musulmai, musulmin da yafi kowa laifi, to shine man sa'ala an shay'in lam yuharram Wanda ije ya tambayi wani abu, ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, to abu kaza fa dole wai shi ma ba kyau yin sa? Ko ya Rasulullah, abu kaza shi ma wajibi ne sai an yi? Fa hurrima min ajali mas'alatihi, sai aka haramta wannan abin saboda wannan tambayar da shi wannan mutumin ne. To a nan inna a'zama almuslimina jurman, aljurmu da aljarmu da aljurmu kalmomi ne guda uku, ko mu ce wannan kalmar tana da musallasa ce, musallasa ce, tana cikin al-musallasat. Al-musallasat kuma su ne kalmomi guda uku masu waɗanda suke da, ko kuma kalma ce guda ɗaya wacce take da yanayin furtawa guda uku. Don haka kamar yadda Qutrub yana da musallas, akwai kuma nazam na musallas na Qutrub, sannan Ibn Malik ma yana da nasa al-i'lam ɗin, shi ma wanda ake ce masa musallasat ko musallas na Ibn Malik. To kalmar aljirmu idan aka yi mata kisra to ta zama nauyi kenan. Aljurmu kuma idan aka mata rufu'a to kuma ta zama laifi da kuskure. Wato fi'ilinta shine ajrama yujrimu ijraman fa huwa mujrim. Amma aljarmu kuwa shine duk abin da yake kaman, duk abin da yake da hayyiz, yake da iyaka, kuma yake da nauyi, kuma yake da jiki, sawa'un na abubuwa masu rai. A physics za a ce akwai matter, to duk abin da ke solid shine jirm. Daga nan ne ma aka samu al'ajramul falakiyya. Sannan da Larabci kuma an ce jarama bi ma'ana kasaba, jarama li ahli, kasaba li ahlihi, jarama shay'a bi ma'ana qata'ahu, jarama an-nakhla bi ma'ana jana thamara an-nakhl. Ajrama yujrimu jarimatan jurman ala wazani azlama zulman, ajrama jurman. To kaga wannan da ya ce inna a'zama al-muslimina jurman, haƙiƙa wanda yafi kowa laifi a cikin musulmai. Al-Imam at-Tibi, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa wannan ba wai ana nufin duka musulmai in an tara su wanda ya haka ya fi laifi ba, akwai dalalatu mubalagha. Shine shi kamar Ibn Hajar ya naƙalto an at-Tibi cewa fihi min al-mubalaghati annahu ja'alahu 'aziman, ya sanya kusan ya zama shine laifi ne babba, liyadulla ala annahu nafsuhu jurm. To da ya ce kuma inna a'zama al-muslimina jurman, ai kun ga bayan nan akwai sata, mutum ya je ya sace wa musulmai kayansu ko ya musu fashi ko ya kashe su, kaga wannan yana da laifin da yafi wancan. Amma mun yarda saboda shari'a ce ta tabbatar da haka. Wannan kuma sai zama ciki, kun san in Balarabe ya magana to yana duba da suwa yake magana. Kamar yanzu in yana magana da masu hankali to ya san maganarsa ɗayan uku ce, ko dai dalalatu mubalagha, ya faɗi abin ya zuguguta abin saboda ya san za ku ɗauke shi iya gwargwadon yadda yake. Kawai abin da yake so ka fahimta na zugugutawar. Me ya faru? Hatta fara haka?
Abin da yake so ku fahimta na wannan zugugutawar shine wato abin ya isa ya kai inda ya kai. Yasa ce inna a'zamal muslimina jurman, haƙiƙa wanda yafi kowa girman laifi a cikin musulmai, man sa'ala an shay'in lam yuharram. A ruwayar Muslim, man sa'ala an shay'in lam yuharram 'ala nasi. Imam Muslim ya rawaici hadisin ta nafsin hanyar da Bukhari ya rawaice ta daga Ibn Shihab az-Zuhri, daga Amir ibn Sa'ad, daga Sa'ad ibn Abi Waqqas, inna a'zama al-muslimina fil muslimina. Kun akwai ƙari a ruwayar Muslim, akwai ƙari fil muslimina, amma ruwayar Bukhari babu wannan ƙarin. Man sa'ala an shay'in lam yuharram 'ala al-muslimina fa hurrima min ajlihi. Wanda ya je yayo tambaya akan abin da ba a haramta wa musulmai ba, a sanadiyar tambayarsa sai aka haramta. To a nan al-Imam Ibn Hajar, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa al-hadisu mahmulun ala at-ta'zir mimma dhukir. Abinda za mu ɗau wannan hadisin kawai mu fassara shine tsoratarwa akan abubuwan da aka yi bayani a baya, shine ka je ka tsokano wa mutane abin da ba a haramta ba, domin idan ka je ka tsokano abin da ba a haramta ba, Allah ya haramta shi saboda kai ka je ka janyo wa musulmai wani abu. Fa azuma jurmu man fa'ala dhalika likathrati al-karihin li fi'lihi, saboda zaka je akwai wanda ba sa so su yi abin, kai kuma ka je ka janyo an riga an wajabta musu shi. To munasabatul hadith bil bab shine yukrahu kathratu su'al, ba a son kai ta tambaya, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa zaruni ma taraktukum, abin da na ban muku ku ƙyale min shi a haka, fa inna ma ahlaka alladhina min qablikum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. قال الإمام رحمه الله تعالى، قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا عبد الله ابن يزيد المقري، عبد الله ابن يزيد ابن عبد الرحمن القرشي أبو عبد الرحمن العدوي المقري. يا في شهرة أبو عبد الرحمن المقري، ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Imam al-Bukhari, Allah ya ji kansa da rahama, wanda an tabbaye Yahaya, Allah ya ji kansa da rahama, game da shi ya masa kyakkyawar shaida. Haka zalika wathaqahu an-Nasa'i wa zakarahu Ibn Hibban fi kitab ath-Thiqat, fa huwa thiqatun. Ya rasu shekara ta 120. Qala haddathana Sa'id, shine Ibnu Abi Ayyub Miqlas Abu Yahya al-Khuzai maulahum al-Misri, shima thiqa ne, wathaqahu Yahya wa qala Ahmad anhu la ba'sa bihi. Wa khulasatu al-hukm fihi annahu thiqatun inda adh-Dhahabi wa thiqatun thabt inda Ibn Hajar al-Asqalani, توفي سنة 100 عليه رحمة الله. قال حدثنا عقيل، عقيل ابن خالد ابن عقيل، shi sunansa musaghar ne, sunan kakansa kuma mukabbar ne. Uqail ibn Khalid ibn Aqil Abu Khalid al-Qurashi al-Amawi maulahum, maulan Sayyidina Usman Ibn Affan ne, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Ya zauna a Madina, sannan ya ƙaura zuwa Sham, sannan ya dawo Misra. Ya rasu a shekara ta 144. Uqail ibn Khalid ibn Aqil, Allah ya ji kansa da rahama, yana cikin al'a'immatu Athiqat, yana cikin al'a'immatu thiqat, alaihi rahmatullah. An Ibn Shihab, shine Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Abdullah ibn Shihab ibn Abdullah ibn al-Harith ibn Zuhra ibn Kilab ibn Murrah ibn Ka'ab ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr القرشي الزهري أبو بكر المدني الحجازي رحمه الله تعالى، جامع سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، wanda ya rasu shekara ta 124 ko da uku ko da biyar a bisa saɓanin da malamai suka yi. An Amir ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas, jikan ɗan Sa'ad ibn Abi Waqqas ne, tabi'i ne siƙa kathirul hadith, kamar yadda Ibn Sa'ad ya siffanta shi. An abihi wa huwa Sa'ad ibn Abi Waqqas, wasu Abi Waqqas, sunan Abu Waqqas ɗin Malik ibn Wuhayb ko ibn Wuhaib, da ana faɗa Wuhaib ko Wuhaib ibn Abd Manaf ibn Zuhra ibn Kilab Abu Ishaq al-Qurashi az-Zuhri al-Madani al-Makki rahimahullahu ta'ala, ɗaya daga cikin al-asharatul mubashsharuna bil janna, kuma ɗaya daga cikin as-sabiquna al-awwaluna, kuma ɗaya daga cikin wanda suka yi wa manzo Allah sallama mubaya'a ta shajara, aka yadda da su gabaki ɗaya, ɗaya daga cikin manyan manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda suka caɓa da abubuwa da yawa. Daga ciki Allah subhanahu wataala ya sanya shi farisul Islam ne, wato gwarzon musulunci, wanda shine farkon wanda ya fara zara kibiya ya harbi a musulunci don kare addinin musulunci, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa harbe su ya Sa'ad, nahri duna nahrika, nahri duna nahrika. Haka ya fafata a ranar Uhud, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Kuma mustajabu da'awa ne, idan yi addu'a Allah yana karɓa. Akwai shahararriyar kissar da malamai sun rawaito ta a tarjamarsa, lokacin da yana gwamna a Kufa, aka samu wasu 'yan barandan siyasa suka kawo ƙararsa wajen Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya sa aka kirawo shi ya zo, aka sauke shi daga muƙamin, ya tura kuma a je a bincika a ji shin da gaske ne abin da ake faɗa na kuka da ake da Sa'ad. Aka bincika ba a samu wani ya yi kuka da shi ba, sai a wani masallaci aka samu mutum ɗaya. Wannan mutumin da aka je aka same shi shine fa sai ya ce eh gaskiya dai magana ce ta gaskiya, la ya'dilu fil qadiyya wa la yahkumu bis sawiyya wa la yuhsinu yusalli, baya adalci, baya wato baya kamantawa, kuma an zo rabo baya kamantawa, kuma an zo hukunci baya adalci, kuma ma bai iya sallah ba. To yana faɗan wannan sai aka zo ga Sayyidina Umar. Sayyidina Umar sai al'akari da waccan kyakkyawar shaida da aka yi masa, bai ɗauki wannan mummunar shaidar ba. Ya ce wallahi iya zatonmu da kai kenan. Sai Sa'ad ya ce ya Ubangiji, in dai mutumin nan ƙarya ya yi mun, to Allah ka tsawaita shekarunsa ka kuma makantar da shi, sannan Allah ka gwada mai fitina, yayi da gaba da gaba da fitina. Sai gashi nan Allah ya jarrabi mutumin, ya huce shekara 90, gashin girarsa har ya sauko ya rufe masa ido, kuma buni-buni sai a kamo shi a kasuwa yana bin yara mata ƙanana. Wanda ya ba da labarin ya ce ya gan shi an kamo shi a kasuwar Kufa yana cewa Shehu Maftun asabatu da'awatu Sa'ad. Wannan cire shi da aka yi, sai na Umar bai daina kuma ci gaba da sa shi aiki ba, tura shi nan, a tura shi can, a tura shi can. Sai da sai na Umar ya tashi zai rasu, Lokacin da aka soke shi, ya bar ya kafa kwamitin shura, ya nemi musu wasiya, ya ce: "In asabat Sa'adun fadhak." In Allah ya sa kuka yi ƙuri'a Sa'ad bin Abi Waqqas ya, to ba matsala, za ku iya sa shi, domin ba mu cire shi saboda gazawa ko kuma rashin addini ba. Ma'ana saboda shi Sa'ad ɗin ma, tunda dai an samu 'yan barandan da ba sa son sa, gwanda a hutar da shi. Takensa dai shine awwalu marrama bi sahmin fi sabilillah. Kuma da aka je buɗe Iraq shine akan gaba, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Yana da falaloli da yawa da yawa da yawa. Yana cikin waɗanda suka ma iso Madina kafin manzo Allah sama ya iso. Manzo Allah da ya umarnin a fara fita, to shi ya zo Madina kafin ma wato ainihin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya iso. Yana cikin tsirarin da suka tsaya tare da manzo Allah sallallahu alaihi a ranar yaƙin Uhud. Mun taɓa yin tarjamar sa, laka la da'iya ila an nu'ida tarjamatahu. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: قال حدثنا إسحاق قال أخبرنا عفان قال حدثنا وهيب قال حدثنا موسى بن عقبة قال سمعت أبا النضر يحدث عن بسر بن سعيد عن زيد بن ثابت أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم اتخذ حجرة في المسجد من حصير، فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فيها ليالي حتى اجتمع إليه ناس، ثم فقدوا صوته ليلة فظنوا أنه قد نام، فجعل بعضهم يتنحنه ليخرج إليهم، فقال: ما زال بكم الذي رأيت من صنيعكم حتى خشيت أن يكتب عليكم، ولو كتب عليكم ما قمتم به، فصلوا أيها الناس في بيوتكم، إن أفضل صلاة المرء في بيته إلا الصلاة المكتوبة. To sai Imam al-Bukhari ya kawo mana wannan hadisi, wanda yake hadisi ne na Zaid ibn Thabit, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya fito yayi sallah. Da ya fito yayi sallah, sahabbai suka ji labarin ya fito yayi sallah, to su ma sai suka fito don su yi sallah irin sallar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi a sallah ta tahajjudi, domin su ma su samu irin ladan da ake samu, saboda irin yadda suke da himma wajen ganin sun yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To Zaid ibn Sabit yake cewa annan nabi sallallahu alaihi wasallam ittakhadha hujratan, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya sa an yi masa wani ɗan wuri a cikin masallacinsa da tabarma, yayi kama da ɗaki, ba wai ɗaki a rufa ba, ya ɗan kewaye masa tsawon waje aka. Shine Ibn al-Athir yake cewa a hawwata mawdi'an min al-masjid bi hasirin yasturuhu li yusalli fihi. Haka yayi alamar sutura ta inda zai yi sallah a wurin, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi layaliya, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi sallah layaliya, wa'yansu darare a wannan wurin. Ya fito yayi sallarsa ta dare, ya ƙara fitowa yayi sallah ta dare, ya ƙara fitowa yayi sallah ta dare, hatta ishtama ilaihi nasu. To ana haka, mutane da suka ji labari sai suka zo suka taru, suna so su ma su yi irin sallar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya. Manzo Allah sai ya ja su a matsayin liman, su kuma suka bi shi a matsayin mamu. Kuma faqadu sautahu laylatan. Wataran tunda an saba yau, shekaran jiya an zo, jiya an zo, to yau ma kun ga za a dawo. To ranar gaba ɗaya sai suka ji basu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa dhannu annahu qad nam, sai suka ce to wataƙila ko gajiya ta sa yau ba a fito ba, ana bacci. Faja'ala ba'dhum yatanahnahu, Sai ɗaya daga cikin su ya fara gyaran murya, ahem ahem, shine at-tanahnu. Faja'ala ba'dhum yatanahnahu, sai ɗaya daga cikin su ya fara gyaran murya, wai dan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama ya ji ya fito. At-tanahnu shine gyaran murya, wanda kuma ishara ce ta cewa kana so wanda kake yi wa ya ji ka ya fito ko kuma ya saurare ka. To liyakhruja ilaihim, dan manzo Allah ya fito, fa qala, sai manzo Allah ya ce ma zala bikum alladhi ra'aytu min sani'ikum, wato abin da na gani min sani'ikum, ko a ruwa, a wata ruwaya ta Sarakhsi khilafan li Abi Dhar, min sun'ikum, wato har yanzu abin da kuka yi bai gushe ba, abin da na gani na abin da kuka yi bai gushe ba. Me suka yi? Mazala ya fito, sun fito, ya ƙara fitowa, sun fito. Mazala ya ce to wannan abin da na gani na aikin ku na fito wannan da kuke yi, ba ku gushe ba kuna fitowa, hatta khashitu an yuktaba alaikum, har sai na ji tsoron kar a wajabta muku yin sallah a wannan lokacin. Walau kutiba alaikum, da kuma an wajabta muku yin sallar, a ce kowa sai ya tashi ya yi wannan sallah a wannan lokacin, ma qumtum bihi, da ba za ku iya yi ba. Fasallu ayyuhan nasu fi buyutikum, ya ku mutane ku je ku yi sallolinku na nafila a cikin gidajenku. Wa inna afdala salatil mar'i fi baitihi illa salatal maktuba, amma mafi falalar sallar da mutum zai yi ita ce wacce zai yi ta a gidansa in ba sallar farilla ba. Wannan hadisin rawahu akhrajahu an-nasa'i wa Ibn Majah, ko kuma banda Ibn Majah, Imam al-Bukhari ya rawaito shi, sai kuma Imam an-Nasa'i, sai al-Imam Ahmad ibn Hanbal alaihim jami'an rahmatullah. Ya zo a cikin Musnad na Musnad al-Ansar, hadisu Zaid ibn Thabit an annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Isnadin Bukhari, qala haddathana Ishaq, shine Ishaq ibn Mansur. In ya faɗe shi yayi shiru to Ishaq ibn Mansur ne, amma idan Ishaq ibn Rahuya ne sai ya ce qala haddathana Ishaq ibn Rahawayh ko Ishaq ibn Ibrahim. Ishaq ibn Mansur ibn Bahram ko ibn Bahram al-Kausaj, Ishaq al-Kausaj ake ce masa, ya fi shahara da al-Kausaj, siqatun ne, ma'amun Abu Yaqub, Allah ya ji kansa da rama, ya rasu shekara ta 251. قال حدثنا عفان، وهو عفان ابن مسلم ابن عبد الله الصفار أبو عثمان الأنصاري مولاهم الباهلي البصري البغدادي. عفان ابن مسلم an yi saɓani a kansa, saɓani mai yawa. Ikhtalafa kalamul ulama'i fihi. Yahya bin Sa'id al-Qattan, Allah ya ji kansa da rahama, ya naƙalto daga wato qala al-imam qala Abu Zakariya, shine Abu Zakariya yake cewa kana Yahya ibn Sa'id idza taba'a Affan ala shay'in thabata alayhi wa in kana khata'un, wa idza khalafahu Affan fi hadithin an Hammad raja'a anhu Yahya la yuhaddisu bihi asla. Ma'ana ana intiqa'in hadisan Affan ne, shi yasa Yahya ibn Ma'in yake cewa ashabul hadisi khamsa, malaman hadisi guda biyar ne: Malikun wa Ibn Jurayj wa Thawri wa Shu'ba wa Affan. Kaga shi Yahya ya yadda da shi, dan haka shi yasa da aka tambaye shi ya ce thiqatun saduq, ya hada masa tsakanin wayannan alfaz din.
Guda biyu. Amma idan ka koma cikin hukuncin da Ibnu Hajar, Allah ya ji kansa da rahama, ya yi masa, da kuma Imam Zahabi, wanda su suke taƙaita abin da malamai suka faɗa na hukunce-hukunce akan manya-manyan wayannan malaman, wanda idan suka karanto, suka karanto, suka haɗo maganganun malamai akan su wayannan, akan wayannan malaman, to sai su tattare, sai su cure, sai su ba shi hukunci taƙaitacce a cikin kalma ɗaya ko kuma kalma biyu wacce za a iya fahimta, ko kuma a fitar da hukunci a kansa. Ibnu Hajar, Allah ya ji kansa rahama, da ya tattara duk maganganun malaman sai ya ce thiqatun ne thabt, thiqatun thabt. Shi kuma Imam Zahabi ya ce kana thabtan fi ahkamil jarh wa ta'dil. To shi Affan ɗin nan Ibnu Muslim, Imam Ahmad ya yabe shi sosai, kamar yadda zuwa cikin Tahzibu at-Tahzib, a cikin Tahzibul Kamal. Wata rana shi abin da yasa Imam Ahmad yake yabansa saboda rawar da ya taka a lokacin fitinar khalqul Qur'an. Aka zo Ma'mun, Khalifa Ma'mun, al-Khalifatul Abbasi, ɗan gidan Harun Rashid, da ya fitini da wannan mummunar bakar aƙidar ta cewa Qur'ani halittarsa akai a madadin cewa zancen Allah ne. Kuma aka ce halittarsa akai kuma yana nan a zancen Allah, zance ba sifa ba ce. Shi kuma Allah babu abin da yake sabo a cikin sunayensa da sifofinsa. Ubangiji subhanahu wata'ala wanzajje ne dawwamamme, kuma komai nasa ba wai ba za a taɓa cewa sai da kaza ya faru sannan Allah ya zama kaza ba. Dama can kana wala yazal. Dan haka shi Ubangiji sifatuhu qadima. To Ma'mun sai aka zo masa da wannan falsafar, wanda kuma asali kafirci ne, a danganta hudusi ga ɗaya daga cikin sifofin Allah. To su sai suka tafi akan wannan bakar aƙidar ta cewa Qur'ani halittarsa akai. Kuma daga nan aka farlanta aƙidar a gwamnatance, aka ce kowa sai ya bi ta. Ƙarshe tun ana kama waɗanda suka ƙi bi har ta kai ma ana kashewa, ko ka yadda ko a kashe ka. Imam Ahmad a nan Allah ya ɗaukaka shi, ya ƙi yarda, ya ƙi amince, ya sha ɗauri, ya sha duka, ƙarshe ma har an sa ranar da za a kashe shi. An tafi da shi can Darul Khilafa, an kai shi inda Ma'amun ya yi rantsuwa idan dai ya gamu da Imam Ahmad sai ya daddatsa shi gaba-gaba. Imam Ahmad a tsakar dare yana cikin ɗauri ya tashi ya roƙi Allah, Ubangiji ka san abin da ya faɗa, Allah kar ka haɗa fuskata da fuskarsa. Gari na wayewa aka ji labarin ya mutu. Ƙarshe dai an daɗe a cikin wannan mihinar. To shi ba wani malami da aka ɗaga ƙafa. Ƙarshe malamai wasu sun dinga yin tauriya, da wani ya nuna Ƙur'ani, amma ba da Ƙur'ani yake ba, da hannunsa yake ce haza makhluq, yana nufin wannan hannun ai halittarsa aka. Wasu kuma suka karɓa suka haƙura saboda illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Imam Ahmad ya tsaya ya ki. To shi Affan ibn Muslim, Allah ya ji kansa da rahama, a lokacin malamin gwamnati ne babba. To halifa ba zai iya a gabansa a jarraba Affan ba saboda yana da matsayi a wajensa. Sai ya aika masa kaman a tura chief of staff ya je ya masa jarabawa. Ya kira Affan ibn Muslim ya ce masa, to Allah shiga gafarta malam, an ce in maka jarabawa, me zaka ce game da Qur'ani, halittarsa akai? Yace a'udhu billahi, wai kana nufin alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi in ce halittarsa akai? Kana nufin kaza in ce halittarsa akai? Yace to ba zancen Allah ne. Ya faɗi aqida ta sunna, sai ya ce to Allah ya tabara, an fa ban umarni, an ce idan ka yadda in yanke maka albashin ka. Shi kadai ma aka yi haka. Yace ku yanke min albashin, arziki na a hannun Allah yake. Aka yanke masa, dama ana bashi 500 duk wata, kuma yanzu a ce miliyan 50 duk wata. Sai aka yanke masa albashi, sai ya koma.
Tun da ya koma sai kuma jarabawa ta sauko masa ta talauci, sai da ya kai hatta iyalansa sun guje shi saboda rashi. Gashi can kuma an yanke albashin, amma saboda ya tsira da imaninsa ya ce arzikina a hannun Allah yake. Sai da aka gama jarraba shi, ya gama shan wahala, kawai ranar yana zaune sai ga wani nan, wani mahayi ya zo a doki, yana zuwa ya ije masa 1000, ya ce kuma duk wata zan dinga kama shi. Bai tambaye shi daga ina ba, waye baka, shi dai kawai ya ga an kawo masa. Inna Allah yarzuqu man yasha'u. To amma an taɓa samun sa da wani kuskure. Kuskuren da aka samu a wajensa shine, wato wata rana wani almajiri ya je wurinsa sai tarar baya nan. Da ya tarar baya nan sai ya tambaya, sai aka gwada mai inda ya je, sai ya ta bin sa har sai da ije, sai gashi ya je makabarta. Yana zuwa makabarta sai ya sami Affan ibn Muslim ya durƙusa a gaban wani kabari yana karatu. Aiko sai ya finciko shi ya ce, kai can ka mamakinka, kana malami amma kana wannan ɗirkaniya, wannan bid'ar. Ya ce wallahi yau ci muna yi ne saboda gurasa. Ya ce tur da abin da ka aikata. Almajiran nan bai zame ko ina ba sai wajen Imam Ahmad, sai ya ce ya Imam, kaji kaji abin da na gani. Imam Ahmad ya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce Allah ya sa dai ba wanda ya sani a cikin mutane. Ya ce ba wanda ya sani. Ya ce to ka kame bakinka, saboda idan ka faɗa darajarsa za ta zube a idon mutane. To amma abin da Imam Ahmad yake duba wancan matsayin nasa da darajar tasa da waccan rawar da ya taka, yanzu wannan bid'a ce, ya kamata a yaƙe shi. To amma fa in aka yaƙe shi, duk alherin da yake ɗaukowa an daina karɓa. Shi yasa da wannan muke gaya wa masu zagin malaman sunna akan cewa ala rislikum, ba wani ɗan adam da ba shi da kuskure in dai ba annabi ba ne shi. Sai dai ana samun waɗanda kuskurensu ya yi ƙaranci. Shi kuma kuskure ana yin sa a aƙida, ana yin sa a ibada, ana yin sa a suluki, ana yin sa a aiki, ana yin sa a magana. Akan yi shi saboda jahilci da rashin fahimtar abu ko rashin sani. Akan yi shi saboda kuskuren fahimta, mutum ya fahimci abu ba daidai ba ya zaci shine daidai kuma ya kafe akan haka. Akan yi shi saboda son zuciya. To da yawa daga cikin malaman da ake zagi, mafi yawancinsu idan ya tabbata kuskure ne abin da suka yi aka zage su saboda shi, in ya tabbata, to sai ka ga wataƙila ba kuskure ne da suke kiran mutane zuwa gare shi ba, kuskure ne da yake a fi haddi zatihim. Ya sa'uka, ya ishe ka da za ka samu malaman ka zauna da su ku tattauna, ka wayar da kansu akan wannan kuskuren. La'alla idan na aƙida ne su gyara. Ai ba wai dan kayi kuskure a aƙida shikenan ka zama ɓatacce ba. Da wuya ka samu malamin da ba shi da zalla hatta a babin aƙida. A'a, ga malaman nan namu ga su nan manya manya manyan malamai. Wani malami muke taƙama da shi a cikin malaman Ahlus sunna, cikin wanda suka yi wa sunna hidima a ƙarni na ƙarshe? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Amma an tuhume shi da waɗansu ra'ayyuka, ƙila ya saɓa wa fahimtar wasu daga cikin malaman na sunna, amma shi bai bid'antar da su ba, su ba su bid'antar da shi ba. Amma dai bayanin kuskure wannan kuma ba laifi ba ne, ka bayyanar da cewa ra'ayi kaza kuskure ne, ko da wani ya tafi a kansa kuwa. Kama sunan malamin ma baka da buƙatar dole sai ka kama sunansa. To yawanci kuma amma kusakuran da ake cewa wane yayi, wane yayi, in ka duba mafi yawanci mas'ala ce da za ta iya ɗaukar sama da fuska ɗaya.
Matsala ce ta tattaunawa, bai huci ka ce ra'ayi mafi rinjaye shine ra'ayin da muka tafi a kansa. Kamar misali yanzu matsalar da suke yayin a kanta, ko baka taɓa yin komai ba, a aƙalla in baka fito ka taya su zagin malamai ba, to sai su zarge ka kai ma kana kan wannan ra'ayin. Shine matsalar cin gyara ko nasiha ga shugabanni a zahiri. Wannan matsala kai ka ce ita ce kaɗai matsalar da take raba tsakanin musulmi da kafiri, wanda ba ta huce fa matsala ce min masa kai ba mata cikin al-masail al-masiriyya, matsalar yi wa shugaba gyara. Amma misali zagin shugaba, wannan ai ba ma ilimi ba ne, siyasa ce, ko ba haka ba ne? Ba ga sanan 'yan siyasan suna fitowa su zazzagi shugabannin ba a cikin rediyo da ko ba za ka taɓa jin wani ya yi musu magana ba, sai malami mai kira zuwa ga addinin Allah, wanda shi ba ma halatta zagin shugaban ne ba. Za ka ga da yawa daga cikin malamanmu da ake taɓawa, ba wanda za ka taɓa jin ko so ɗaya ya zagi shugaba, wai ya hau mimbari ya zagi shi. Kai, yawancinsu ma nasihar ma ba sa yi wa shugabanni akan mimbarin, sai dai in ta ƙure a babi na sauke nauyi, idan siyaƙin zance ya taho akan yadda ake ɓanna da yadda za a gyara ta, in akwai wani ɓangare da ya shafi shugabanni, su haɗe tsakanin mabiyan da shugabannin. To wannan sai ya zama shine aƙalla shi in baka amince da tafarkin baka ce kuskure ne, amma wannan ba zai halatta kuma ka ce wa malam wane maɓarnaci, wane ɓatacce, wane karkatacce, irin kalamai masu zafi ɗin nan. Yanzu kun ga al'imam Ahmad ya hana a faɗi kuskuren Affan ibn Muslim saboda maslahar addini, don in ka soke shi to kuma za ka ba da wata ƙofa. Mutumin nan ya tsaya wa sunna a lokacin da ake buƙatar masu tsaya mata, ka rufa masa asiri, kame bakinka, tunda wannan ɗin shi zai cutar, ba zai cutar da ruwayarsa ba. Inda ya rawaito ne cewa ana yin haka, to sai a taɓa shi a ce wannan ba daidai ba ne. Kun ga hikima ko? Su kuma 'yan bid'a suna zagin Affan ibn Muslim saboda yana cikin ya musu laifuffuka da yawa. Daga ciki akwai hadisin inna abi wa abaka finnar, inna abi wa abaka finnar. Wannan hadisin da zaka ga ana ta cece ku ce a kansa, hadisin da Imam Muslim ya rawaito shi, hadisi na 203. Hadisin Anas ibn Malik, kasan Imam Muslim ya rawaito shi ta hanyar Abubakar ibn Abi Shayba qala haddathana Affan qala haddathana Hammad ibn Salama an Thabit an Anas. To dan ƙoƙarin durƙusar da wannan hadisin, to ya zama wajibi dai dole duk hanyar da ya kamata a bi wajen cewa hadisin bai inganta ba sai an bi. To kaga Affan ibn Muslim yana cikin wannan isnadin. Affan ibn Muslim, Allah ya ji kansa da rahama, ya rasu a shekara ta 220, shekara ta 220. قال حدثنا وهيب ابن خالد كينان ابن عجلان الباهلي مولاهم أبو بكر البصري الكرابيسي، يا رسول شكرة تريد 65 وهو ثقة. قال حدثنا موسى بن عقبة ابن أبي عياش القرشي الأسدي المطرفي أبو محمد المدني مولى آل زبير بن العوام، wanda ya shahara da tarihi da magazi da sauransu. Musa ibn Uqba, Allah ya ji kansa da rahama, wanda Musa ibn Uqba thiqa ne, sai dai ba shi da hadisai da yawa kamar yadda Ibn Sa'ad ya faɗa. Ya rasu shekara ta 141. Qala sami'tu Aban Nadar, shine Salim ibn Abi Umayya al-Qurashi At-Taimi, Abu Nadar, Maula Bani Taim, ya rasu shekara ta 133 ko kuma 129, shi ma kuma thiqa ne insha Allah. An Busr ibn Sa'id Al-Madani Al-Abid, ɗaya daga cikin manya-manyan masu ibada na garin Madina, shi ma siƙa ne, yana cikin tabi'ai. An Busur ibn Sa'id an Zaid ibn Sabit ibn Dhahhak ibn Zaid Abu Sa'id Al-Ansari An-Najjari Al-Madani, sahib Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, ɗaya daga cikin manya-manyan sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi matasa a wannan lokacin. An kashe mahaifinsa Thabit ibn Dhahhak a yawm Bu'ath kafin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi sallama. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi ya zo shekarun Zaidu 11, sannan manzon Allah sama ya zo Madina, sannan manzon Allah sama ko da manzon Allah sama ya rasu shekarun Zaidu 21 haka zuwa 22. Yana cikin waɗanda suka iya rubutu, har manzo Allah sallallahu alaihi ya taɓa tura shi ya je ya koyo masa yaren Siryaniyanci, kuma shine ya zama babban sakatare na haɗa Alƙur'ani a lokacin Sayyidina Abubakar da kuma lokacin Sayyidina Usman, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Ya rasu a halifancin Muawiya ibn Abi Sufyan. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا يوسف بن موسى قال حدثنا أسامة عن بريد ابن أبي بردة عن أبي بردة عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أشياء كرهها، فلما أكثروا عليه المسألة غضب وقال: سألوني. فقام رجل فقال: يا رسول الله، من أبي؟ قال: أبوك حذافة. ثم قام آخر فقال: يا رسول الله، من أبي؟ قال: أبوك سالم مولى شيبة. فلما رأى عمر ما بوجه رسول الله صلى الله عليه وسلم من الغضب قال: إنا نتوب إلى الله عز وجل. Wannan hadisi da Imam al-Bukhari ya kawo shi ma hadisi ne da yake nuni akan haramci da kuma karhancin yin yawan tambaya, tambaya ta ba gaira ba dalili wadda ba za ta amfanar da mutum ba, wanda gashi a sanadiyar tambayar har an sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya fushi. Abinda yasa ya fushi saboda tsoron kada a je garin haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar da wani hukunci da zai zama shaqun alal muslimin. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا يوسف ابن موسى، يوسف ابن موسى ابن راشد أبو يعقوب القطان الكوفي الرازي، ɗaya daga cikin malaman Imam Bukhari wanda yake saduqun ne, saduqun ne. Imam Bukhari ya rawaito hadisinsa a nan saboda yana da ƙarina da ta sa Imam Bukhari ɗin, Allah ya ji kansa da rahama, ya kawo hadisinsa, duk da cewa sharaɗin Bukhari ba zai fitar da hadisin mutum ba sai in ya zama siƙa. To amma akwai hadisan waɗansu tsirarun mutane waɗanda matsayinsu bai kai haka ba, mun ɗan yi bayanai a baya. To qala حدثنا أبو أسامة، شيني حماد ابن أسامة ابن زيد القرشي أبو أسامة الكوفي مولى بني هاشم، ثقة ne, ya rasu shekara ta 201. An Yazid ibn Abi Burda ibn Abi Musa al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala. An Abi Burda, shi kuma Abu Burda ƙila cewa ƙila ismu al-Harith wa ƙila Amir wa ƙila ismuhu kunyatuhu. Abu Burda ɗan gidan Abu Musa al-Ash'ari, tabi'i ne, ya rasu shekara ta 103 ko da huɗu ko da bakwai. An Abi Musa al-Ash'ari shine Abdullahi ibn Qais ibn Sulaim Abu Musa al-Ash'ari at-Tamimi, sahib Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, lahu manaqibu jamma, tufi sanata 42 وقيل أربعا وقيل سنة 44. على كل حال dai ya rasu a lokacin Muawiya ibn Abi Sufyan, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Qala su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an ashiya'a karihaha. Wata rana an ta yi wa manzo Allah sama tambayoyi da bai so aka yi ta masa wannan tambayoyin ba. Falamma aktharu alaihi almas'ala, da suka matsa masa da tambaya tambaya, ghadiba, sai manzo Allah sama ya fushi. Wannan fushin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi alama ce ta cewa an taɓo Allah kenan. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya yin fushi haka kawai dan an ɓata masa, sai dai in ɓata masa zai taɓa janibin Ubangiji. Wannan a rayuwarsa kenan ba zai fushi ba, amma yanzu duk abin da zaka yi ɓata annabi sallallahu alaihi ko da da ransa shi ba zai fushi ba, to Allah zai fushi da wannan abin. Wannan cikin tambayoyin da suka yi wa manzo Allah sallallahu, wani yana tashi ya ce, ya Rasulullahi, ni taguwa ta taɓa ta, ina take yanzu? Wa'yansu sun zo sun tambaye shi, to ya Rasulullahi, a bahira. Wasu sun tambaye shi sa'iba, wasu sun tambaye shi wasila, wasu sun tambaye shi ham. Wani ya zo ya tambaye manzo Allah sallallahu, to hajji duk shekara za aka yi ta yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tambayoyi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji a cikin tambayoyin akwai zaƙalƙalewa, akwai tambayar abin da zai iya zume musu damuwa. To sai ya nuna musu jin rashin jin daɗin sa, wa qala, ce saluni, ku tambayi abin da kuke so. A wata ruwayar sai ya hau kan mimbari ya ce, la tas'aluni an shay'in illa bayyantuhu lakum, ba abin da za ku tambaye ni sai na gaya muku. Duk abin da za ku tambaye ni, ku tambaye ni, kar ku zaci wai fushi na wai dan ba zan iya amsa muku ba ne. Duk abin da kake so ka tambaya Annabi sama, Allah zai sanar da shi kuma zai gaya maka. Wannan akwai wasu ruwayoyin da suke nuna cewa ba duka a rana ɗaya aka yi ba, domin akwai ruwaya da ta ce fa kharaja zata yawmin hatta sa'ida al-minbar, irin ya tuttuno tambayoyin da aka yi masa ne sai ya zo ya hau minbari sai ya faɗi wannan, ya ce to saluni, ku tambaye ni duk abin da kuke so. Fa qama rajulun, sai wani mutum ya tashi, fa qala ya rasulullahi, sai ya ce ya manzo Allah sama, man abi, waye babana? Ya rasulullahi, man abi, waye babana? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce masa abuka Hudhafa. To wannan bawan Allah abin da Isa ya tambaya ka, saboda ya kasance idan sun yi gaddama ko fada da wasu sai a dinga danganta shi da wani wanda ba babansa ba. Don haka shi yasa sai yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda ya zo a wata riwayar, kana idza laha du'iya ila ghairi abihi. To an ce kuma sunansa Sa'ad, shi mai tambayar sunansa Sa'ad. Duk da cewa Ibn Hajar, Allah ya ji kansa da rahama, ya ɗan yi magana mai kyau a nan, yake cewa wa dhukirat ismu sa'ili wa zakartu isma sa'il athani wa annahu Sa'ad. A yake cewa wa fi riwayati Qatadata sababu su'alihi qala faqama rajulun kana idha laha ay khasama yu'a ila ghayri abihi, wa dhakartu isma as-sa'il ath-thani wa annahu Sa'ad, نقلته من ترجمة سهيل بن أبي صالح من تمهيد بن عبد البر. وزاد في رواية الزهري الآتية بعد حديثين فقام إليه رجل فقال أين مدخلي يا رسول الله؟ قال النار. قال ولم أقف على اسم هذا الرجل في شيء من الطرق. Yace na yi ta ƙoƙari in nemo sunan wannan mutumin mai tambaya na farkon, gaskiya ban samu ba, amma na biyun shine sunansa Sa'ad. To sai na biyun ya tambaya ya ce ya Rasulullahi, ni kuma waye babana? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babanka shine Salim Maula Shaiba. To dama sunansa Sa'ad ibn Salim.
Falamma ra'a Umaru ma bi wajhihi rasulullah min al-ghadabi, lokacin da sai na Umar ya ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fusata. Abin da yasa kuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fusata, saboda wato zaƙalƙalewa ta yi yawa a waɗannan tambayoyin. To a lokacin nan ne sai na Umar hankalinsa ya tayi, saboda yana tsoron kar kuma a je Allah yana fushi da fushin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sai ya ce inna natubu ila Allah azza wa jal, haƙiƙa muna tuba zuwa ga Allah mai mabuwayi wanda yake mai girma. To abin da yake nufi, ya yi raja'i zuwa ga Ubangiji, ya ko kaskantar da kai zuwa ga Ubangiji domin kada Allah ya fushi da fushin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, a je wata uqubar ta sauka sakamakon wannan abin da wayannan mutanen suka aikata. A cikin wannan hadisi akwai nuni ƙarara akan cewa babu kyau a yi ta yawan tambayoyi da zaƙalƙalewa akan abin da ba zai dawo da mutum fa'ida ba. Tun ɗazu ana nuna mun cewa lokaci yayi, za mu dakata a nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.